Warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. To masu sauraro, idan har yanzu kuna bibiyar mu, muna ci gaba da karanta muku littafin nan mai suna Walida, kashi na 22. Bismillahir Rahmanir Rahim. Kayan baccin shi ya saka masu kyau, ga su lallausa, ya ciro tawul ɗin da ke ƙugunsa yana kimtsa kanshi, kana ya kwanta a gefenta. Gijib ta miƙe daga zanen tana kallon gefen sa haɗe da kallon shi. Hamma, wai a nan ne zaka kwanta? Eh, ki kwanta ki yi bacci. Shiru yayi kuma a hankali ta kwanta tana rintsa idanuwanta haɗe da addu'o'i da bata san meye ba. Har ga Allah tana tsoron kwananta da Hamman nata a yanzu, don tun rashin imanin da yayi mata take gudun sa. A hankali bacci ya fara ɗauke ta, jin saukar numfashinta ya sa shi sauke ajiyar zuciya yana ci gaba da muƙurƙusin shi, don marar shi wani irin ciwo yake masa. Hannun shi ya kai yana shafawa a hankali yana sauke numfashi ko zai ji sassauci, amma a hakan abun kamar ci gaba yake ji, alƙalamansa ta yi masa cirta, daga gani tana cikin tashin hankali. Wani irin numfashi mai gurnani ya ja yana tashi a ɗakin, wanda ya sa shi ta buɗe idanuwanta tana ware ido cikin duhu ta gani, don gaba ɗaya hasken bedroom ɗin ya kashe. Hamma, Hamma, ta kira sunan shi cike da rawar murya. Ta yi magana tana miƙewa sosai haɗe da maida hankalinta a inda take jiyo saukar numfashinsa. Hamma, Hamma na, me ya same ka? Baka da lafiya ne? Ta yi magana tana matsar da jikinta kusa da nashi, haɗe da ɗago hannuwan shi a hankali tana girgizawa. Wani irin ajiyar zuciya ya sauke yana kamo hannunta tsam kamar ba zai sake ta ba. Cikin wani irin murya ta tsince shi yana cewa mata, Aisha, Hamma, Hamma Anwar bayi da lafiya. Kamin ya ƙara wani magana ne tace, Hamma, me ke damun ka? Me yake maka ciwo? Hamma, ciwon ina ciwo ne ina ta daurewa don kar na tashi Aisha, amma abin ya gagara sai da na tashe shi. A'a Hamma, Hamma Anwar, a'a ai baka da lafiya. Ina ka ajiye maganin ko baka da shi? Sai da ya kusa minti 2 ya kasa magana, don da ƙyar ya ɗago kansa ya ƙara damƙe hannuwanta da cewa, ba ga maganin nan a tare da ni ba. Aisha, ke ce magani na, ke ce. Hamma, menene to zan maka? Ta yi magana a sanyaye, duk ta gama tsorata ga kuma tausayin shi da take ji ya kama ta. Ganin duk yayi weak kamar ba shi ba, ga yadda ta ji yana numfashi kamar zai ɗauke ya bar gaggar jikinsa. Hannunta ta ji yana ɗorawa saman ƙirjin shi haɗe da bin hannuwan nata yana shafawa tun daga saman ƙirjin shi, a haka suka sauka kan marar shi. Ji tayi tafin hannun nata ya ɗora akan cikinsa. Jin yanda abun tayi ƙyam ya sa Aishatu jan baya da sauri tana ƙoƙarin sauka daga gadon, amma kuma ji tayi ya riƙe hannun nata bai cika ba, yana kuma a ɗore a inda ya bar shi. Yana danne hannun nata, Hamma, don Allah kayi haƙuri, please shut Hamma Anwar, ki taimaka ma Anwar yanzu, taimakon ki kaɗai yake buƙata. Idan kika guje masa a yanzu, waye zai zo gare shi? A hankali zaki rinƙa matsa min zan ji daɗi, kin ga zan samu na yi releasing, please Aishatu. Yayi magana kamar zai sa mata kuka don magiya. Shiru tayi, ga jikinta sai kirma yake don tsoro. Ita sam bata taɓa ganin ko jin labarin haka ba. Tausayin shi ne ya kama ta, kusan mace da rauni, hakan yasa ta matsawa kusa da shi, yana ji yana matsa hannun nata a saman jikin shi yana shafawa yanda yake so. Ji tayi yana sauke ajiyar zuciya da ƙarfi, wanda nan take ta ga ya cika hannun nata yana dafe marar shi. Cikin sauri Aisha ta ci gaba da shafa jikin nasa tana matsawa kamar yadda ta ga yana yi mata. Kurum sai ta tsinci kanta da fara hawaye tana kuka a hankali don bata so ya ji. Wash Ash, thank you, thank you Aisha, bebin Hamma, kin iya, ki ƙara murza min marata, ki danna min. Duk abin da ya ce mata tayi hakan take masa, amma abu ya ƙi sauƙi, don jin abin tayi ya ma yana sama da ƙasa yana bugun jikinsa kamar zai fasa wandon shi ya fito faf faf. Tsoro ne ya kama ta, hakan yasa ta saurin cire hannunta. Hamma, ba zan iya ba wallahi, tsoro nake ji. Kamin ta gama rufe bakinta ne ta ji yayi mujujuwa, ya ɗago ta cak yana ɗora ta saman gadon haɗe da rufa mata, haɗe da yi mata ruf ya hayewa samanta. Tsoro ne yasa ta fiddo da idanuwanta tana ce, Hamma, don Allah kar ka min, zan yi maka, kar ka min irin na jiya da zafi. Hamma Aisha, shatin Hamma, to ki sha mun dai inda zaki iya yi. Kusa da bakinta, hannun shi ɗaya na saman boob ɗinta yana matsa su haɗe da murzawa, ga lallausan laushin su kamar auduga. Rintsa idanuwanta tayi yana tura mata jikin shi tana cikin ƙaramin bakinta, wanda hakan yasa ta buɗe baki ba don ta shirya ba, amma ina saman ce kaɗai ta iya shigewa ƙaramin bakin nata. A hankali ta fara tsotsa harshenta don ta yi masa magiya, amma abin ta ya kakare mata baki. Hakan kam da take motsi da harshen ta yasa shi jin kamar tana sucking ɗin shi ne. Wahala yasa ta fara sha masa tana yi a hankali haɗe da ƙoƙarin fidda jikinta jikin nashi.
Please Aisha Hamma, ki bari, ba zan miki da zafi ba a yau, a hankali zan miki. Hamma, tsoro nake ji da zafi fa. Ba zan bari ki ji zafi ba, na yau daban ne, zan shayar da ke daɗin da ban taɓa baki shi ba. Yayi magana yana damƙar breast ɗinta da suke tsaitsaye, bakin shi ya kai yana shan su haɗe da tsotsar su, ya mara musu wani zai iya shanye su kamar jariri yana buƙatar nonon uwarsa. Ya sha wannan ya saki, ya sha wannan, yana yi yana shafa tun daga farkon bayanta har zuwa ƙasan jikinta. Shiru Aisha tayi tana tsagaita da kukan don yanda yake mata salon nasa ta rasa me take ji. Jikinta ne take jin wani abu na mata yawo da yasa ta kasa gane me take ji. Daɗi ne ko akasin haka? Shi kan gogon jin tayi shiru yasa shi cigaba da aikin shi cike da azanci. Yana matsa ta yana lubita ta, can ya tsotsa nan ya shafa, haka dai yayi ta yi mata. Ji tayi ya ɗaga ƙafafuwanta yana kai bakinsa ƙasan cikinta. Harshen shi yana sa yana tsotsar ciki har da lashe wurin da ya fara jin wani irin abu na fitowa. Shatu Hamman daɗi, kina ji na? Mai da kansa yayi cikin jikinta, ta zabura tana ƙoƙarin miƙewa. Ci gaba yana yi mata yana motsawa boobs ɗinta da hannun shi haɗe da shafa jikinta, wanda ya sa Shatu lumshe ido tana "Wash Hamma na." Bai barta ba sai da ya ji ta fara kuka wanda ya san na menene, sannan ya kuma ce mata da daɗi har Shatun Hamma. Cikin sauri ta ɗaga masa kai wanda bata san lokacin da ta yi masa hakan ba. Murmushi yana ci gaba da sarrafa ta yanda yake so haɗe da karkaɗa harshen sa akan ƴar tsakarta. Wani irin numfashi ya ji ta sauke, a hankali ya sake zura harshen sa. Jiya yayi ta riƙo hannun shi ta kama tam, shi kanshi a hannun yake kuma ya san abin da yayi mata, hakan ya sa shi ci gaba da romance ɗinta don ya fi son kamun ya ji shi cikin kogin zumanta ya fara romance ɗinta yanda zata ji daɗin haka. Yatsansa ya sa ya kai yana fingering ɗinta wanda ya sa ya kasa ya sa ta matse ƙafafuwanta jin wani irin zu da take ji yana mata yawo a cikin jikinta. Wani irin lumshe ido yayi yana jin daɗin hakan, daɗi da tunanin ya ji ta cikin jikin shi. Wannan yasa Aisha ta ware ƙafafuwanta yana buɗawa haɗe da zura jikin shi jikin nata. "Wash Hamma, kar ka min da zafi." Rintse ido yayi kamar tana jin raɗaɗi da yake zura alƙalamin shi ciki, amma daga ciki kuma sai ta ji wani irin tsam har kwanyarta. A tare suka sauke ajiyar numfashi. Kana ya fara motsa ciki yana karkaɗawa, komai yake ji oho. Aisha na, kina da daɗi, you are so sweet, daɗin ki na musamman ne, ban taɓa jin haka ba. Rintse ido yayi yana numfashi kamar wanda yayi tseren gudu. Hannun shi ya kai yana dannawa saman breast ɗinta yana matsa su da ƙarfi. Ita ma a wannan karon Shatu ta rasa inda zata sa kanta don jin saukar wani irin ɗumi a jikinta. Faɗa muku halin da suke ciki ba zai taɓa misaltuwa ba. Shiru Aisha ta yi ta rasa me take ji yanzu, ga kunyar Anwar da duk ya ishe ta. Ba laifi na yau ba zafi kamar na jiya. Abin da take cewa kenan a zuciyarta. Tana ji ya ɗaga ta, tayi saurin jan bargo tana ture jikinta wuri guda. Murmushi yayi yana rungume ta saman kafaɗar saman faffaɗan ƙirjin shi. Sosai take jin gajiya a tare da ita. Wannan yasa bata ɗauki mintuna ba bacci yayi awon gaba da ita. Ina son ki Aisha na, you are my happiness, my everything. Ina son ki matana. Duk maganar da yake yi shi kaɗai don ita bacci ya daɗe da yin awon gaba da ita. Addu'a yayi musu kamin shi ma baccin ya ɗauke shi yana jin zallar nishaɗi da jin daɗi da kai kawo a zuciyarsa. Abbas, wannan kuma shirin na menene haka? Ina zaka ci babu ko magana abun da baka taɓa ba, sai dai da na ga ana fitar maka da kaya. Ɗago da manyan idanuwan shi yana sauke su kan na mahaifiyar tasa. Kana ya ce, "Mommy, zan bar Najeriya, zan tafi, zan yi nesa da Aisha. Dan bana tsammanin zan iya zama a Najeriya kuma in bar abokina zaman lafiya da abin da zuciyarsa take so. Ba zan iya zama ina shaƙar numfashin hubbul ƙalbin Abbas ba, kuma duk a banza, babu yanda zan iya gudun afka ma babban kuskure ko kuma saka abokina cikin gararin rayuwa. Dan na san yadda nake son ta haka shi ma. Ban san wanda yafi wani son ta ba. Ni kan Anwar, Mom, ba zan iya zama a ƙasar nan ba. Shi yasa na zaɓi zaman Malaysia. Wannan yasa ni yin hakan. Mom, ki ma ɗanki addu'a Allah ya kare shi kuma a kowane lokaci. Ki yawaita min addu'ar Allah ya cire min wannan azabtacciyar soyayyar da nake ma Aisha." Yana gama faɗan haka ya ɗauke briefcase ɗin shi ya rungume mahaifiyar tasa da cewa "Bye." Kasa magana Mom ta yi, ƙwalla na ciko idanuwanta da zuciyarta ya karaya matuƙa. Shi kam ficewa yana nufar harabar gidan nasu wanda kafin mintuna 15 ya isa airport. Ba su yi minti 10 ba jirgin su ya ɗaga daga zuwa ƙasar Malaysia.
Bayan tafiyar Anwar ne abin ya fara dawowa mahaifiyar tasu sabo. Hankalinta ya gagara nutsuwa, wanda rasa wanda zata faɗa ma halin da take ciki ne yasa ta sanarwa da Diana a ranar tarewar Ammi. Ita kanta Diana hankalinta ba ƙaramin tashi yayi ba, a haka tayi Ɗaurewa ba tare da ta bari Ammi ko wani ya fahimci damuwarta ba, sai tufka take da warwarewa. Zaune ta sa hannu biyu tayi tagumi, zuciyar Diana da tunanin da ya tafi akan yadda zata yi taga ta dawo da Abbas ƙasarsa. Ta kuma sama masa nutsuwa ta hanyar ƙoƙarin mantar da shi komai. Kai ina, wannan ba shawara bace, ba zai yiwu ba wannan tace tana kau da kanta gefe. Oh ni Yalwa, wannan wace irin yarinya ce? Kina zaune kina ta zuba shirmen surutai duk ke kaɗai. Anya ba menene ba? Kai Hajiya Kaka, ni wannan tsohuwa da me da kina damuna. Diana tayi magana tana miƙewa daga tsaye. Ai dole in na ga abun magana na yi, ko ba kwa so a san cikin ku kuyi ta ƙumbiya ƙumbiya ku kaɗai. Ai ko ma dai me kike ɓoyewa in yayi wari ma ji. Dariya Diana ta sa haɗe da kama baki tana cewa, to fa Hajiya Kaka kenan, to ai ma ba zai warin ba bare har ku ji ɗin. Tana magana ne haɗe da nufar hanyar da zata bar falon. A haf kyayi ki gama komai za ku yi, a tafin hannuna nake kallon ku. Hajiya Kaka tayi maganar tana kai hannunta zuwa saman plate ɗin kayan marmarin da ke gabanta. Tana cin apple, hankalinta suna nan kwance yake, amma har a lokacin mita take game da Diana. A wannan karon da ƙyar Diana ta cinye wata a Najeriya, ta san yadda ta yi ba tare da Mom Abbas ta sani ba da sauran iyayenta ta nufi ƙasar Malaysia. Don duk hankalinta ya kwanciya tunda ta jiyo labarin komai da ke tsakanin jaruman kuma taurarin uku, Anwar, Shatu, Abbas kenan. Wanda bayan isanta Shatu kaɗai ta sanar mawa don ita ma hankalinta ya kwanta duba ga yanayin lafiyarta a yanzu. Sosai Shatu ta ji daɗin albishir ɗin da Diana ta yi mata na haɗuwa da Abbas da ta yi, kuma a nan take ta baima zuciyarta cewa Abbas yana dab da dawowa, shi ma ya fara sabon rayuwa cike da farin ciki da walwala kamar yadda take ciki da nata mijin. A hakan ne kwanaki ke shuɗewa zaman lafiya da kwanciyar hankali tare da nuna soyayyar juna tsakanin Anwar da Shatu, abin sai dai mu ce masha Allah, don wani kula yake bata na musamman. Motsi ƙafa baya son ya ga tayi bare kuma wani canjin fuska daga gare ta. Little Zara kuma tuni ta ci gaba da zuwa sabon school ɗin da aka saka ta tana baby class, wanda so da ƙauna da suke nuna wa ɗiyar tasu ba a magana. Hutu Anwar ya samu, wanda a wannan lokacin ne ya ɗauki iyalansa duka suka nufi ƙasar Egypt dangin Ammi. Kai tarban nuna asali, tattali da soyayyar da wannan mutane suka nuna musu mai yawa ce. Don fahimtar da suka yi Shatu na ɗauke da juna biyu yasa yayan Ammi wato Bilkis hana su dawowa akan kari. Sai da suka kwashi tsawon lokaci daga nan suka wuce ƙasa mai tsarki, kana suka dawo gida Najeriya. A wannan shekarar Abbas ya dawo ƙasar mu ta haihuwa tare da taimakon Diana, wanda ta yi nasarar afkawa soyayyar Abbas a lokacin da bata yi tsammani ba. Abinda zata iya sani shine tana matuƙar jin tausayinsa sanadiyyar cutar son da ya kamu da shi marar magani. A nan ne ta fara alƙawarin ganin ta zame masa wannan maganin da zata bashi kulawa ta har abada. A ɓangaren Abbas ɗin ma hakan ya faru, duk da dama akwai sauran shaƙuwa tsakanin shi da Diana, amma a wannan lokacin saƙo ne yake ji na daban a tare da ita, wanda ba su baima kansu wahala wajen bayyana wa sirrikan zukatansu ba. Ko da iyaye suka fahimta ba ƙaramin farin ciki suka yi ba, wanda aka sanya lokacin auren su lokaci ƙalilan. Rugar su Baja kuwa idan Aisha ta je yanda ka san su maida ta ciki don murna, komai ya faru ya wuce kamar ba a yi ba, an ma manta da shi. Har da ya auri ƴar uwarsa a wannan rugar, ita ma Bafulatana ce, ya riga da ya haƙura da Shatun don ya san sama ta yi wa yaro nisa. Anwar da Shatu sun samu Dr. Salma kawar mahaifiyar Little Zara sun je har gidan marayu don su ji ko sun san wani asali na mahaifiyar Zara. Amma ba su samu komai na daga labarinta ba. Haka yasa suka haƙura. Shatu ta ƙara kama Little Zara ta rungume tamkar yadda ta ɗauke ta a baya. Su Tima kam an ga alawa dai, don tun a wannan tsohon shekarun babu mijin aure, tuni ta fidda ran ta ga Anwar. Ta fara neman miji amma babu. Ni kam nace ina zaki samu. Ɓangaren mahaifiyar Zabina kam da ita ma Zabina wani yaron kwamishina ne ya tsaya mata, ana ta iya yi da karairaya, sai a ranar biki ya ce ya fasa. Wannan yasa Zabina kamuwa da heart attack, tun daga aka kwantar da ita asibiti tsawon lokaci tana rai a hannun Allah. A wannan ciwon nata ne kuma na mahaifiyar nata ya ƙare, ta dawo babu dukiyar da ake ta alfahari da ita. Suka dawo babu cin yau bare na gobe, sai an yi maula. Daga ƙarshe dai har gidan Dr. Haula ta je ta roƙi yafiyarta tare da taimakonta akan ciwon Zabina. Bata ji komai ba sai tausaya mata da tayi, a nan ta bata maƙudan kuɗaɗe akan lafiyar Zabina. Bayan shekara 6 komai na farin ciki ya wanzu a wannan ahali, babu abubuwa da dama sun shuɗe, farin ciki da walwala ya yawaita, arziki ya ninka na baya. A wannan lokaci Shatu na da yaranta uku duk da Little Zahra. Bayan Little Zahra ta haifi yara biyu, mace da namiji, ƴan tagwayenta, an sanya musu macen sunan Hafsa wato Hasile da dan sun yaba da gwagwarmayar da wahalar da ta sha a gidan kwarata. Namijin kuma sun sa masa Bafulatanin ruga Sadiq kuwa ya auri Sadiq Bafulatanin ruga kuwa Sadiq ya auri ƴar ƙanwar mahaifinsa ce a Kano, shi kuma ƴarsa ɗaya ya saka mata sunan Jarumar da tayi gwagwarmaya, wato Ahyan, don ya san rawar ganin da ta taka a siyasa. To a nan nake ce muku alhamdulillah, a nan na kawo ƙarshen wannan littafin nawa. Kuskuren da ke ciki Allah ya yafe min, abin da na rubuta ba daidai ba Allah ka ba mu ladan da kuma damar aiki da shi. Inda kuka kuskure don Allah ku yi min afuwa, kun san ɗan adam ajizi ne. Na san da yawan ku ba za ku so na yanke labarin nan ba, amma hakan zai fi mana ne yadda muka fara cikin nishaɗi mu gama haka. Ina godiya ƙwarai da yadda kuka nuna soyayyar ku a wannan littafi, wato Walijam. Ina fatan nan gaba za mu samu linkin soyayyar ku. Nagode, taku a kullum da fatan alkhairi, Maman Teddy. Ni da na karanta muku nake cewa ku huta lafiya.